Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe ɓarna har da ma.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta Najeriya wato NAHCON ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. Sunana Suwaiba Ahmad. A yau shirin ya shigo garin Bauchi, inda za mu tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar aikin haji a jihar Bauchi. Sai a biyo mu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan zango na masu ruwa da tsaki a shirinmu na Hajji Kiran Allah. Sanin kowa ne cewa alhaji yakan biya kuɗin aikin hajji, sa'annan a tantance shi, sa'annan ya je wajen bita, sa'annan bayan bita in lokacin tashin yayi zai zo sansanin alhazai a inda zai wasu ayyuka za su faru. To, me ke faruwa a wannan sansanin alhazan? Wannan dalilin ya sa Haji Kiran Allah ta shigo garin Bauchi, inda muka zo wannan katafaren gini, sansanin alhazai na Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar, domin mu ji me ke faruwa idan aka zo irin waɗannan wajajen. A yau muna tare da babban jami'i daga hukumar kula da jin alhazai ta jihar Bauchi, wato Alhaji Muhammad Sabi'u Abubakar, wanda shine darakta mai kula da aikace-aikace. Za mu ji daga wajen shi me ke faruwa. Alhaji Sabi'u, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ga mu a wannan katafaren gini na sansanin alhazai na jihar Bauchi. Akwai ɗan bayanin da za ka yi mana game da ginin kafin mu shiga ciki mu ji?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda kake gani, a wannan sansanin alhazai ne wanda gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, wanda shi ne ya gina shi.
Masha Allah.
Kuma an aza harsashin ginin wannan sansani a shekara ta 2020, 2020 kenan, kusan ƙarshe.
Masha Allah.
Kuma cikin hukuncin Allah, ran 13 ga watan 7 na shekarar da ta wuce, 2021, aka ƙaddamar da shi.
Masha Allah.
Wato kaga an gina shi ƙasa da shekara guda kenan.
Masha Allah.
To, alhamdulillah, kamar yadda kake gani, kuma za mu shiga ku gani. Wannan sansani ya ƙunshi gine-gine da kuma gurare daban-daban na gudanar da aikin hidima wa alhazai. Na farko, in mun shiga za ku ga akwai cibiyar gudanarwa.
To, masha Allah. To, wannan za mu je muka shiga insha Allah. Yanzu sai malam ya kai mu ya mana jagoranci. Bismillah malam.
To, alhamdulillah, kamar yadda mai kallo da sauraro yake gani, wannan shine gate na shiga. Banda wannan babu wata ƙofar shiga a wannan facility ɗin, wannan sansani ɗin. Kuma wannan ofis ne na masu kula da gurin, wato security. Kuma in aikin ya tashi, insha Allah, ba mu zaton akwai wani wanda zai shigo nan banda alhaji ko kuma ma'aikaci. Duk wanda ya rakiya, muna da fili a gaba kamar yadda kuke gani, hagu da dama duka filaye ne da za a yi fakin motoci ko abin da aka kawo maniyyaci. So a nan za a sauke mana maniyyaci, in ya shigo nan ya dawo hannunmu.
So ba a buƙatar ɗan rakiya ya shigo cikin wannan sansani.
Masha.
Ba a buƙatar wani mai saye da sayarwa ko wani kasuwanci wanda ba mu muka kawo shi ba ya shigo wannan sansani.
Masha Allah.
In ka ga mutum a cikin nan, daga ma'aikaci sai kuma maniyyaci wanda za a gudanar da a yi screening kayan shi ne a kai shi airport ya tafi ƙasa mai tsarki insha Allah.
Sai maniyyaci.
Kuma bugu da ƙari ana tanadar da tags, wato abin da ake sa na shaidar cewa kai ma'aikaci ne, da kuma reflective jackets, riguna wanda su ma musamman an samar da su domin ma'aikata ne, domin in an ga wani wanda bai sanye da wannan riga ko kuma ba shi da wani alama na damar cewa shi ma'aikaci ne a nan, to lalle lalle za a yi waje da shi.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Muna da gurin kwana na maniyyatanmu a guda biyu ne. Akwai na mata wanda shine kake ganinsa a hannun dama ɗin nan.
Na'am.
Wannan mata ne zalla alhazanmu muke saukar su a ciki.
Wato idan suka shigo, alhazai suka shigo daga can gate, Nan ne ake fara kawo su.
Na'am. Na'am. Daga gate. Nan ake fara kawo su, a ba su ɗakuna da katifunsu da filolluka da kuma mayafai a ciki.
Na'am. Na'am.
Su samu nutsuwa tukunna.
Na'am.
Aka ajiye su a nan mata, su kuma maza ga nasu can.
Na'am.
Shine kake gani sama da ƙasa, domin akasari za ka ga maza sukan fi mata yawa a cikin maniyyata ɗin a daga dai nan jihar Bauchi.
Na'am.
To shi yasa za ka ga su na maza sama da ƙasa ne don ya ɗau mutanen da yawa. Shi kuma na mata ga shi nan ƙasa ne kawai. To amma ana da wadatattun ɗakuna a ciki. Kuma daga sun shigo guraren da ake fara kawo su kenan, maza a kai su can, mata a kawo su nan, su samu nutsuwa, a samar musu abinci su ci kafin lokacin kuma da za a kira su a su je wajen tantancewa.
Na'am. To, masha Allah.
Na'am.
Za mu iya ganin?
Za mu iya shiga, bismillah, insha Allah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
To wannan da kake gani shine masaukin alhazai mata.
Masha Allah.
An tanade shi ne musamman domin in an kawo alhazai su zauna, su nutsu, su ci abinci kafin a fara musu wasu hidimomi na screening. So wannan masauki na mata ne.
Na'am.
Kuma za mu shiga insha Allah, za ka ga abubuwan da aka tanada domin jin daɗin alhazanmu.
To, masha Allah. To, bismillah.
Bismillah. Wannan shine masaukin baƙin alhazai mata.
Masha Allah.
Kuma muna da ɗakuna a nan wanda ba su gaza kamar 16 zuwa ina tsammanin 17 ba a wannan hall ɗin.
Na'am.
Kuma kowane ɗaki yana da ƙarfin ɗaukan mutane wanda bai gaza biyar ba. Wasu sukan ɗauka har guda takwas. Ya danganta ga girman shi, don girman su ba ɗaya ba ne. Kuma ana jera katifu a ciki da kuma duk dai abin da ya kamata a sa na kwanciya duka ana samarwa a ciki. Akwai wardrobes a ciki domin alhazai su ajiye kayansu. Kuma akwai gurin zagayawa kamar yadda ake gani a ɓangaren gabar da kuma ɓangaren yamma. Duka gurare ne aka tanada domin ko da hajiya za ta buƙaci gewayawa ko wanka ko dai wani abu da ya shafi haka, to an tanadi waɗannan abubuwa ɗin a ciki.
Masha Allah.
So
to wannan shi wannan wajen naku, aƙalla a lokaci guda zai iya ɗaukan alhazai sun kai nawa?
Aƙalla muna sa ran zai ɗau alhazan da ba su gaza 160 zuwa 170 ba a lokaci guda.
Lokaci guda.
Na'am.
Masha Allah.
Mata zalla.
Masha Allah.
Insha Allah. Na'am.
To, za mu iya ganin ɗaya daga cikin ɗakunan ko?
Bismillah, Bismillah, ga ɗakunan. To alhamdulillah. Kaga wannan shine ɗaya daga cikin ɗakunan da muke sauka alhazai a ciki.
Masha Allah.
Kamar yadda kake gani dai, ga faɗinsa, za a iya sa alhazai aƙalla shida, bakwai kuma sama da haka ɗin. Kuma ga fanka, ga kuma na'urar sanyaya guri.
Masha Allah.
Yes, ga enough ventilation da inda iska za ta ringa shiga tana fita. Ga wardrobes domin adana kayansu da kulawa da shi.
Masha Allah.
Kuma kamar yadda kake gani, guri ne da an gewaye, an killace shi tunda mata suna buƙatar kulawa na musamman. Kaga har da waya domin kada wani ya shigo ba tare da izini ba. Na'am, to kusan yanayin ɗakunan kenan duka. Insha Allah.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, kamar yadda muka yi bayani a waje, wannan shine masaukin alhazai maza, kuma ya ƙunshi ɗakuna jimilla 27. Ƙasa akwai 13, sama kuma akwai 14. Kuma girmansu duk ɗaya ne da na maza da na mata ɗin. Kuma kamar yadda ake gani, akwai toilet wato magewayi, akwai a ɓangaren gabar, akwai a ɓangaren yamma. Kuma duk sama da ƙasa kowanne akwai magewayinsu. Yes, kusan abin dai da wannan ɓangaren kuma ya kunsa kenan. Ko za mu shiga ɗakunan shi ma a duba da kuma
To bari mu ga tunda ɗakunan irin sun yi kama da sai mu duba makewayin mu gani.
Eh, hakan ba sai an yi To bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Wannan shine magewayi ɗin. Nan gurin wanka ne, gasu nan guda uku. Ta nan kuma gurin bahaya ne, su ma sun kai guda huɗu ko biyar. Wannan kuma waje ne na wanke hannu kamar yadda ake gani. Akwai ruwa koyaushe awa 24. Idan maniyyaci ya kama ruwa, to yana buƙatar ya wanke hannun shi domin a inganta kiwon lafiya. To abin da yake kunshe kuma kamar yadda ka gani a nan, haka yake a can wancan gefen, sama da ƙasa duka akwai irin waɗannan tsarin.
Kuma sama da
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
To kamar yadda muke gani a cikin wannan sansani an samar da masallaci. Wato ko da lokacin sallah zai yi, alhaji zai shiga zai yi sallah. Gashi nan wadatacce wanda shi ma lokaci guda zai iya ɗaukan a sama da mutum 200. Akwai gurin alwala gashi nan samar da shi da kuma wadataccen ruwa shi ma. A gefe da shi lock up shops ne wanda za a bayar wa 'yan kasuwa waɗanda muka sani kuma waɗanda muka yi rajista su. Ba kowa ne zai zo kawai ya shiga ba, sai an amince da shi, an san kuma wanne irin kaya zai sayar. To su ma saboda muna so komai mu shi cikin tsari, ba wai a yi ta yawo ana yawo ana neman canji, a'a. Mai neman canji ya san gurin da zai je. Can gaba kuma a guri ne wanda aka tsara shi ma domin dafa abinci da sai da abinci. Abinci ne na sayarwa. A tsarinmu akwai abinci da ake dafawa a bawa alhazai kyauta. To shi wannan A nan sansanin.
A nan sansanin?
An ba mu so a fito da abinci daga wani guri domin kulawa da lafiya. Mun fi so mu kawo masu dafa abincin a dafa wa alhazai abinci da safe da rana da yamma su karya. So za mu je ta baya shi kicin ɗin yake, insha Allah za ku ga yadda aka tsara wajen.
To masha Allah. To yanzu idan alhazai suka shigo, an kawo su masauki, mata sun aje su inda suke, maza an aje su inda suke.
Na'am.
Sai kuma me ke faruwa bayan nan?
To bayan nan, kamar yadda na faɗa maka, ana tanadin abinci su ci. In lokacin sallah yayi za su fito su yi sallah. To sai kuma mu jira lokacin screening.
Tantancewa.
Tantancewa. Wanda yanzu insha Allah za mu je gurin da ake tantance alhazai ɗin tare da ku don ku ga yadda tsarin yake insha Allah.
To bismillah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
To alhamdulillah, kamar yadda muke gani, wannan shine screening hall. Wato waje ne da ake tantance alhazai, wanda daga nan insha Allahu ana sa ran kuma sun rabu da duk wasu jama'a kenan, musamman ma mu ma'aikata. Sorry, saboda 'Yan rakiya tun a gate da ake dakatar da su. To mu ma kanmu ma'aikata ɗin kusan ba kowa ne ake barinsa ya shigo nan ba, saboda guri ne na tsaro, guri ne da ba a so Alhaji ya sake cuɗanya da kowa. Daga nan in an gama sai maganan shiga mota don a kai su airport. So kaga kusan ana da tunanin cewa an gama tsaftace Alhaji a wannan point. So wannan gate da kake gani, mashigan nan guda biyu, ba kowa ne yake shiga ba, sai ma'aikata waɗanda aikinsu ya shafi cikin nan ne. Amma duk wasu jami'an tsaro, 'yan agaji, masu wa'azi da sauransu duk sukan tsaya a iya wannan gate ne. So in Alhaji ya shigo nan, guri ne da za a fara tantancewa. Guri na farko wannan an tanade shi ne domin wato masu kamfanin jirgi, wanda a nan yawanci tun da yanzu e-ticketing ake yi, a nan ne suke printing boarding pass. A wannan shine office na farko wanda Alhaji zai fara gabatar da kansa da kuma passport, e-passport ɗinsa na tafiya ƙasa mai tsarki. To wannan yawanci an tanade shi ne domin ma'aikatan kamfanin jirgi wanda shi zai safara alhazai daga wannan jihar zuwa ƙasa mai tsarki. So su a wannan guri ake printing takardar izinin shiga jirgi wanda ake kira boarding pass kenan. So a wannan guri ne za a ba wa Alhaji. To daga nan in an bashi shi ya gama mu'amalarsa da mutanen kamfanin jirgi kenan, sai ya yiwo gaba nan. Nan kuma ofis ne wanda aka tanada domin jami'ai masu hana fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA. A nan sukan buɗe jakar Alhaji su bincika ko ya ɗauko wata ƙwaya ko wani abu da ba a yarda a tafi da shi ƙasa mai tsarki ba. Ko da irin su goro ɗin nan da aka hana tafiya da shi, ko su yaji, ko su dambun nama mai yawa, duk a nan in mutum ya iso da shi ma gaskiya za su yi seizing, za a karɓe domin doka ta hana a fita da shi. So kusan aikin da suke yi kenan su waɗannan jami'ai. Yauwa, in an yi gaba nan kuma za a sami jami'an shigi da fici, wato immigration kenan. To su sukan duba fasfo na Alhaji su tabbatar shin shi ne hotonsa ne akan fasfo ɗin. Sukan kuma duba visa shi ma ta Alhaji a tabbatar shin wannan takardar izinin fita ƙasar wajen tasa ce. To sukan yi aiki sosai a wannan wajen. Akwai na'urori da suke amfani da su wanda wannan aikinsu ne, su kaɗai suka san dalilan. To amma dai gurin da suke aka tanada domin gudanar da ayyukansu kenan. So dole kowane Alhaji shi ma sai ya tsaya gabansu, sun bincika takardunsu, sun tabbatar takardu ya cika cif cif, sa'an nan su ba shi dama ya wuce zuwa gurin bincike na gaba. Ka san bayan nan ana sakewa airport. So namu na nan immigration ne, yauwa, local abin nan ne, eh, kamar su suspect index zuwa duka a can airport ake. Eh, yes. Suna da rage musu aiki ne a nan, sun ga takardu duk da intact, eh, yes.
So exit na tuna ba a nan ba ne?
Eh, a airport ne, a airport ne. To alhamdulillah, guri na gaba shine masu jami'ai masu hana fasa kwabri, wato custom kenan. Su ma suna da guri na musamman da suke gudanar da aikinsu. Kuma su ma kamar NDLEA suna buɗe jakunan alhazai don su tabbatar babu wasu abu da aka sa a ciki wanda za a fitar da su ƙasa mai tsarki wanda doka ta hana. Bayan haka kuma sukan binciki kuɗi da Alhaji yake tare da shi na ƙasar waje ne ko kuma kuɗi na Najeriya shi ma sukan tambaya, sukan kuma rubuta in kana da kuɗi nawa ne kuɗin, in kuma baka da wani kuɗi sai BTA da aka baka, nan ma dai sukan rubuta. Kuma in ta kama shi ma a yi sacin jikin mutum ko aljihun shi ko jakar shi, sukan yi domin su gamsu cewa abin da ka ce shine a jikinka shine a jikinka. So wannan an tanada kenan domin jami'an custom, su ma suna yin aikinsu. Alhamdulillah, wannan na gaba wanda shine na ƙarshe guri ne da aka tanada domin jami'ai masu kula da lafiya a filin tashi da saukar jirage, wato port health. Su ma mun tanada masu guri na musamman inda suna bincikawa kowane Alhaji a tabbatar wannan certificate da ake bayarwa na shaidar an yi rigakafin cututtuka kafin a fita ƙasar waje. To su aikinsu kenan su bincika su tabbatar cewa mutum yana da wannan certificate ɗin. In ba shi da wannan certificate, lalle lalle suna mai da shi Ma sai ya koma gari, ya je asibiti, ya yi wannan alluran da aka ce a yi, ya kuma samo certificate ɗin kafin su bar shi ya wuce. To kusan daga nan kusan ƙarshen screening kenan, Ƙarshen tantancewa kenan, sai kuma a fita.
Ƙarshen tantancewa. Su fita daga nan.
Daga nan. Nan kan an riga an gama, ba komawa baya sai gaba. Na'am, to insha Allah sai wanda aka mayar mai matsala kenan. In mutum yana da matsala za a mai da shi baya, amma in babu matsala, in an zo wannan gurin, to sai dai kuma a ci gaba a fita domin a je hall inda ake zama domin a jira mota ta zo ta kai su airport don tafiya.
Na'am. So za mu iya zuwa mu ga hall ɗin?
Eh, bismillah, bismillah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Alhamdulillah, mun ga waje.
Ƙwarai da
Kamar da kai bayani ka ce shi wannan multipurpose hall ɗin shine na Na ƙarshe.
Na ƙarshe. Ƙwarai da gaske.
Sai me?
To alhamdulillah, kamar yadda dai ake gani kuma muka yi bayani, shi wannan camp a guri ne inda ake zama na wucin gadi, wanda kusan daga nan in an gama tantancewa za a ɗebi alhazai sai zuwa airport.
Sai filin jirgin sama.
Filin jirgin sama, inda can ma za a sake yin tantancewa kuma kashi na biyu.
Na ƙarshe.
Yawa, na ƙarshe. Ka san sha'ani na fita ƙasar waje sha'ani ne, babban al'amari ne. Dole sai an tantance, an tantance. To daga nan dai kan in dai mutum ya fito nan, motoci kawai za a gindaya, bus bus, wanda za su ɗebi alhazai zuwa filin jirgin sama don tafiya ƙasa mai tsarki.
To masha Allah. So Alhaji ya yi sallama da gari kenan.
Alhaji ya yi sallama da Bauchi insha Allah.
To Idan aka dawo daga Saudi Arabia, shin akwai wani rawa ko wani abin da ke faruwa a nan filin sansanin?
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka sani, hukumar alhazai ta ƙasa ta yi tsari 'yan shekarun bayan nan, kuma na tabbata insha Allah za su ci gaba da wannan tsarin. A lokacin da ake safara alhazai zuwa ƙasa mai tsarki, ana kawo ruwan Zamzam. To a da ana raba ruwan Zamzam ɗin nan a airport. To gaskiya akan samu matsaloli, zaka ga wani ya fashe a garin ɗauka a kai gari a dawo da shi nan ɗin. To muna fata mun samu dama wanda yanzu ruwan Zamzam ɗin nan insha Allah in an kawo nan za a zo a ajiye shi wannan hall da kake gani yake bayan mu. A haka kuma jakunan alhazai ɗin ma in sun zo insha Allahu, tunda yawanci kafin Alhaji ya zo ma jakar shi ta iso. So za a zo jirgi jirgi, za a kakkasa a nan kowanne a ajiye. So insha Allah Alhaji daga ya fito daga airport zai sake shigowa nan kuma Hajj camp. Zai zo ya duba jakarsa, ya ɗau jakar shi, a bashi ruwan Zamzam. To insha Allah daga nan kuma an sallama Alhaji, sai kuma shekara in Allah ya kai mu.
To alhamdulillah, Allah sa mana da
Amin, amin ya Allah, alhamdulillah.
Idan kana sha'awar zuwa aikin hajji don sauke farali a ƙasa mai tsarki, amma babu halin biyan kuɗin a lokaci guda, to ga fa dama ta samu, domin kuwa bankin Jaiz tare da hukumar aikin hajji ta ƙasa da na jihohi sun zo muku da adashen gata don sauƙaƙe biyan kuɗin aikin hajji ta hanyar tarin kuɗi kaɗan-kaɗan, kuma har ma a samu riba. Tsarin yana maraba da masu ƙananan sana'o'i, makiyaya, manoma ko iyayen da suke so su fara ma 'ya'yansu tanadin zuwa haji. A hanzarta buɗe asusun ajiyar a kowane reshen bankin Jaiz ko ofishin hukumar alhazai mafi kusa don fara ajiyar. Za ku iya shiga tsarin ta hanyar yanar gizo ta www.hajjsavings.jaizbankplc.com. Don ƙarin bayani a turo saƙo a info@jaizbankplc.com ko a kira 07080635500 ko kuma 0708063555555. Mahajjata, Allah ya ba da ikon cimma buri.
لك والملك لا شريك لك.
To alhamdulillah, jama'a mun ji bayanai daga babban jami'i mai kula da ayyuka, wato Director Operations na hukumar kula da jin alhazai na jihar Bauchi, Alhaji Muhammad Sabi'u Barau, tun daga shigowar alhazai nan sansanin har zuwa tafiyansu ƙasa mai tsarki. Ya ma ƙara mana da me ke faruwa idan aka dawo. A nan kuma kawo ƙarshen wannan shirin na wannan satin, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. A madadin nan, ni Ishaq Ibrahim da ake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.